Me yasa Musulunci yake da dokoki da ƙa'idoji da yawa? Dokoki da ƙa'idoji da yawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shimfiɗa, ba a yi su don su hana ku jin daɗi ba, ko su hana ku bacci ba.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
A farkon Suratul Taha, Allah ya fayyace tambayar da ta tsaya wa yawancin musulmai a rai, cewa me yasa ake da dokoki da ƙa'idoji da yawa, me yasa Allah ya haramta wannan, kuma me yasa sai wannan ɗin, me yasa aka hana ni yin kaza, kuma me yasa aka ce na yi kaza. Allah ya ce, Taha, ba mu saukar da Alƙur'ani ba, ko wannan wahayin a gare ka ba ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin litashqa, domin ka rasa farin ciki ba, ko domin ka zama mutum da bai yi nasara ba, ko duk abin da kake tunani na sharri. Subhanallah. Ba a saukar da Ƙur'ani don mutum ya rasa farin ciki ba, ko ya kasa samun nasara ba, ko don mutum ya shiga baƙin ciki ba. Ina, waɗannan dokoki an yi su ne don su samar da farin ciki mai ɗorewa. ‘Yan uwana, sanda ni da ku muke zuwa makaranta, na tabbata har yanzu wasu mu suna zuwa makaranta, masha Allah. Sanda ni da ku muke zuwa makaranta, me yake kai mu? Ku bani hankalinku. Kun fara da playgroup ko nursery domin ku fara koyon yadda ake karatu da rubutu. Daga nan sai kuka shiga aji ɗaya. Kun sha wahalar jarabawa da yawa da tasa-tasai da sauransu, kuma kun yi farin ciki. Da a ce iyayenku sun yi magana da ku, da sun gaya muku, ba batun zuwa na ɗaya ba ne a aji, amma sai dai yin karatu iya bakin ƙoƙarinku. Daga nan sai kuka ci gaba da karatu, shekara ɗaya, shekara biyu, har zuwa shekara nawa? Har zuwa shekara 7. Daga nan sai ku tafi sakandare ko kwaleji. A nan sai ku ga jarabawa tana ƙara wahala. ‘Yan uwana, amma duk da haka kun shirya mata. A gefe ɗaya kuma ga iyayenku na ƙarfafa muku gwiwa. Kuna jin farin ciki saboda kun sake samun wani sakamako da ba zai jima ba. Ma'ana murnar sati ɗaya ce ko watan a wasu lokutan shekarar. Daga nan sai ku sake zagewa a shekara mai zuwa. Gashi yanzu littattafanku sun ƙara girma, ko ba haka ba ne? Duk saboda me? Bayan kun kammala sakandare sai kuma ku cike jami'a. Wasu ma bashi suke karɓa domin su shiga jami'a, domin su sha wahalar karatu. Duk wannan abun fa har yanzu ko ƙwandala baka fara samu ba. Subhanallah, ka yi karatu na tsawon shekara 22. Daga nan kuma sai ka fara karɓar albashi, sai ka fara biyan bashin da ka karɓa, ka biya kuɗin karatun. Kuma ka ji hakan ya sa ka farin ciki. Saboda me? Saboda kana so ka rayu har tsawon shekaru 25 a nan gaba. To yanzu ka sha wahalar shekaru 25 a baya, saboda ka samu ɗan wani abu da zai taimake ka ka rayu a shekaru 25 masu zuwa. A hakan ma ban lissafa shekaru 10 da za ka yi kana biyan bashin da ka ci ba. Subhanallah. Idan ka rayu har shekaru 60, yanzu kuma sai shirin mito, wataƙila har ka riga ka tara jikoki. Allah dai ya sauƙa mana, amin. Yanzu wasu 'yan shekaru kaɗan suka rage ma sai ka koma ga Allah. Gashi baka gane hakan ba, saboda duniya ta ma alƙawarin cewa idan ka yi karatu na shekaru 25 za ta ke baka fan 100,000 duk shekara har tsawon shekaru 25 masu zuwa, kuma ka yarda da duniyar. Amma da Allah ya yi muku alƙawarin cewa idan kun cika abin da aka umarce ku da shi a shekaru 50, za a wadatar da ku da duk abin da kuke so har abada cikin farin ciki mara yankewa wanda ba za ku taɓa yin nadama ba. To me yasa ba za mu yi imani da Allah ba, kuma mu ce muna son farin ciki? Subhanallah.